Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu taya wa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu.
Bismillah ta'ala mai kyauta maraɗa da uba balle mata, subhanaka nan ka fahimta ta dan kai ɗaya ne mai ikonmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Tsira da aminci ka ƙarawa manzo jagoran kyawawa, ahali da sahabu na sanyawa da dukan ulama'u abin binmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Lale da isowar Ramadana ya sauka abin fahari guna, shi ne fa watanmu na Ƙur'ana tushen dukanin addininmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Ƙur'ani madubin dubawa kuma shi ne kundin shiryarwa, mai bi nasa baya taɓewa daga nan duniya har tashinmu, daga nan duniya har tashinmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu.
To a tashar mu Abu Yasir dama hidimar Ƙur'ani mai girma yaɗa shiga dukkan al'umma tuni dama shine aikinmu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa nufikha fi sur, kuma aka hura a cikin ƙaho. Fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard, sai waɗanda ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasa duk suka some, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so, sai wanda Allah ya ga dama. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan aka hura a cikinsa shi ƙahon wani hurin, fa idahum qiyamun, sai ga su suna tsaitsaye, yanzurun, suna duba, suna kallo ya za a yi da su, suna kallon tashin hankalin fitowa daga kabari da tashin hankalin ranar kiyama. Wannan ayar ta ambaci abin da yake ɗaya daga cikin abubuwa na gaibu da ya wajaba mai imani da shi, shine hurawa da za a yi a cikin ƙaho, a cikin abubuwan da za su zo da tashin alkiyama. Asur an kira shi haka a cikin Alƙur'ani asur, kuma an kira shi annaqur, fa idza nuqira fi an-naqur. A hadisi kuma an kira shi alqarn, ƙaho, sahibul qarni, ma'abucin ƙaho. Saboda shi ƙaho a bisa al'ada shi ake hurawa, abinda yake mai kamarsa asali shi ake hurawa domin a janyo mayaka. Ai ko yanzu ma za ka ga irin 'yan farauta, za ga da shi suke yi, da shi za a hura, in aka hura to sai a tottoho, An san ga abin, an san wato kamar kira ne na shugaba, kamar shugaba kwamanda yana kira. To hatta a sojoji da haka za ka ga suna yi, in aka hura sai duk sojoji sai su zo su kama, sai su zo su halarto a gaban kwamanda. To kuma har ya zamanto ita ce ma al'adar Yahudawa, idan suka tashi kiran sallah ƙaho suke hurawa, saɓanin Nasara da suke kaɗa ƙararrawa. Shi yasa lokacin da aka yi maganar kiran sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai waɗansu sahabbai suka ce to a hura ƙaho mana kamar yadda Yahudawa suke yi. Waɗansu suka ce a kaɗa ƙararrawa kamar yadda Nasara suke yi. To sai Abdullahi bin Zaid sai ya mafarki da mala'iku da suka zo suka laƙana, mala'ika biyu da suka laƙana masa sigar kiran sallah, ya je ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka sanya halarto mutane, neman mutane su halarto zuwa wajen sallah da ambaton Allah ne, adda'awatu tamma was-salatul qa'ima, wato addu'a wadda take cikakka. Kun gani, maimakon a ce a kaɗa ƙararrawa ko a hura, mu kiran sallah ambaton Allah ne, tsarkake sunan Allah ne da shaida ga manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To asur ɗin nan halitta ce ta Allah wanda shi ake hurawa, a wanda ita shi wannan ayar ta tabbatar. Ba a faɗi wanda zai hura ba saboda sananne ne mai hura ƙaho, sunna ta bayyana shi da cewa shine Israfil, mala'ika Israfil, ɗaya daga cikin manyan mala'iku makusanta na Allah jalla wa'ala, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata muka ambata a cikin addu'arsa ta sallar dare yana iftitahi da cewa Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfil. To shi Israfil shi ne a ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri a cikin Tirmidhi da na Imam da hadisin Ibn Abbas da na Zaid ibn Arqam, duk hadisan nasu biyu suna cikin Musnad al-Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa an'am wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarn wa hana jabhatahu yantadhiru mata yu'maru fayanfukh. Yace yaya zan kasance cikin ni'ima alhali ma'abucin ƙaho ya danki ƙaho, ya ɗaga fuskarsa, ya karkatar da fuskarsa, yana sauraro yaushe za a umarce shi ya hura ƙaho ya hura. Wato ya riga ya gama shiryawa. Sai al'amarin ya tsananta ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ya Rasulallah, ma za na to me za mu ce? Ya ce ƙulu hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ala Allahi tawakkalna. Ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ala Allahi tawakkalna. Wato Allah ne ya Allah ya ishe mu, kuma madalla da Allah madogara, kuma ga Allah kaɗai muka dogara. Wato tashin hankalin da zai zo ita ce wannan kalmar aminci akan wannan. Wannan abu ne wanda yake yana gaban kowa, sai dai kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa masa. To idan fa idan hurawar shine nafhatu sa'i ake ce mata, hurawar somewa. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, sai waɗanda suke cikin sammai da ƙasai su some. As-sa'iq asalin ma'anarsa suma. Idan ba manta ba, a cikin Suratul Naml mun karanta ya zo da sigar wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ard. A ranar da ake hurawa a cikin ƙaho, sai wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai su razana. Sai aka ambaci ranar cikin sammai da ƙasai za su mutu, za su mutu. To waɗanda kwa suke rayayyu, ai waɗanda suke matattu suna cikin kabari, tunda nan Allah ya ce dukkaninsu sa'iqa. To wanda yake a cikin kabari ya za a yi? Dama matacce ne, ya za a yi kuma ya suma ko ya sake yin wata mutuwar? Kaga ba zai zamanto kan cewa ya sake yin mutuwa ba, don mutuwa ɗaya ce. La yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula, ba za su ɗanɗana mutuwa ba Illa al-mautatal ula, sai wannan mutuwar ta farko, mutuwa ɗaya ce. Amma faɗin Allah ta'ala amatta nafnataini wa ahyayta nafnataini, ka matar da mu sau biyu, ka rayar da mu sau biyu. Mutuwar farko shine kafin a halicce ka, domin kafin a halicce ka da kake ba abin ambato ba, matacce ne kai, tunda ba a san da kai ba, ka riga ka gama, ba kama zuwa cikin rayuwar ba. Mutuwa ta biyu ita ce bayan wannan rayuwar. Rayuwa ta farko ita ce rayuwar wannan duniya, rayuwa ta biyu ita ce rayuwar lahira. Saboda haka babu cin karo, amma mutuwa ɗaya ce, kamar yadda ya zo a cikin wannan ayar ta suratul Dukhan, la yazuquna fiha al-mauta, su ɗan aljanna, illa al-mautata al-ula, sai wannan mutuwar ta farko. To saboda haka waɗanda yake dama su matattu ne a cikin kabari, a doron ƙasa ko a sama, in dai yana da rai to zai mutu da wannan sa'iq ɗin, zai mutu, kamar yadda ya zo a hadisin da muka karanta na Abu Huraira jiya, cewa Allah Maɗaukakin sarki idan ya umarni aka hura a cikin ƙaho, zai ce anal maliku aina mulukul ard, ni ne Allah, ni ne sarki, ina sarakunan ƙasa? Babu kowa da zai amsa ma Allah, kowa ya mutu. To dangane da waɗanda suke rayayyu kenan. To amma waɗanda suke matattu a cikin kabarin su, wanda suke matattu a cikin kabarin su, su ayar suratul Naml ita ta mana ishara ga abin da zai faru. Suna cikin kabarin su amma za su yi razani, fa fazi'a man fi samawati wa man fil ard, kowanne zai wato samu razani. Nan cikin kabari za su razana, waɗanda suke a bayan ƙasa za su razana, razanin da zai kai su zuwa ga mutuwa. Amma su wanda dama sun riga sun mutu za su yi razani, amma ba razanin da zai sa su sake yin wata mutuwa ba bayan mutuwarsu. Illa man sha Allah, sai waɗanda Allah ya so, sai wanda Allah ya ga dama, wato akan cewar su ba za su ɗanɗana, su ba za su zamanto cikin waɗanda yake wato. To daga cikin wanda aka ambata, waɗansu sun ce akwai ashuhada. Ashuhada, saboda waɗansu nusus sun zo cewa wanda suka yi mutuwar shahada, su kam Allah ya togaje su, su ba za su ɗanɗana wannan mutuwar ta razani ba lokacin da za a hura cikin ƙaho. Sai kuma 'yan aljanna waɗanda suke a cikin aljanna, hurul ain, da kuma 'yan yara na cikin aljanna, 'yan samarin aljanna. Tunda a aljanna akwai yatufu alaihim wildanun mukhalladun, yatufu alaihim ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Akwai 'yan yara da suke yin hidima a cikin aljanna, akwai kuma mata 'yan aljanna hurul ain. To Imam Ahmad, an rawaito daga Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya yi ishara gare shi a cikin Kitabur Ruh, cewa su waɗannan ba sa daga cikin waɗanda za su ɗanɗana wannan suman da wannan razanin, su ba za su same shi ba. Amma Allah ya dai ya togace, bai bayyana ba, saboda haka akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya togace su. Amma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Abu Huraira cewa mutane za su suma ranar alƙiyama, sai ya zamanto ni ne farkon wanda zan farfado. Sai na ga Musa alaihi salam yana riƙe da gefen al'arshi. Ya ce to ban sani ba, yana daga cikin waɗanda Allah ya togace ne, ko kuwa yana daga cikin waɗanda yake ko shi wato ba a sanya shi ya suma ba albarkacin suman da ya yi yayin da ya roƙi Allah ya ga Allah, Allah ya yi tajalli, ya bayyana girmansa ga dutse. Annabi Musa fa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi somanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban sani ba, yana daga cikin wanda aka togace ko kuwa yana daga cikin an yi masa afuwa daga ya sake suma saboda wancan suman da ya yi. To wannan yana daga cikin abin da ya kawo iskali ga malamai da dama, wanda har waɗansu kamar Ibn Hazm Suka ce hura ƙaho huɗu ake yi. A hura ƙaho na farko na mutuwa, sai a hura ƙaho na tashi, sannan a filin tashin alƙiyama a sake hura ƙaho wanda za a sake tsomewa gaba. Wannan wanda ya zo a cikin hadisi ishara ne na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, yake fadharhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun. Kyale su har sai sun haɗu da ranar da za su some a cikinta. Ita ce ranar alkiyama, yayin da Allah zai zo li faslil khitab. Hura ƙaho biyu ne ya zo a cikin Alƙur'ani, kamar yadda wannan ayat ta nuna. An ambaci hura ƙaho a wurare da dama. Wani lokaci ana nufin hura ƙahon farko ɗin, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a suratul Haqqa: fa idza nufikha fi suri nafhatun wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. To wannan hura ƙahon na farko ita ce wannan, ita ce nafhatu sa'iq. Akwai ita ce kuma fa idza nuqira fi naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir 'ala al-kafirin ghayru yasir. To wannan wacce ce ake nufi? Ta mutuwar ce ko ta tasowa ce? Wannan ta tasowa ce. Fa dhalika yawma idhin yawmun asir, wannan rana ce mai tsanani, ita ce ranar alkiyama. Kuma ita ce Allah ta'ala ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Idan aka hura a cikin ƙaho, babu nasaba a tsakaninsu, kuma ba za su rinka tambayar juna ba. To wannan duk wannan kun ga tana magana akan ta biyu din ce. To shine ita ce wadda Allah ta'ala ya ce thumma nufikha fihi ukhra, sannan a sake hurawa a cikin sa. Shi ne mala'ika Israfil, shi ne zai sake hura. To in ya hura kuma kiyama, sai ga halitta, dukkanin halitta, waɗanda suke matattu da waɗanda dama matattu ne tun kafin a hura nafhatu sa'iq, da waɗanda suke dama can sun mutu suna cikin kaburburansu, ko ma a ina ma suke, waɗansu sun mutu a cikin teku, waɗansu sun mutu a cikin kogo, ko ma a ina suke, da ma waɗanda da halittun Allah da Allah ne kaɗai ya san su a cikin sama, alkhala'iq gabaki ɗaya, sai ga su ƙiyamun, wato suna tsaitsaye, suna tsaitsaye, yanzurun, suna zuru-zuru da idanunsu, ya za a yi da su, me suke gani, me yake faruwa? Ya wailana wa nufikha fi suri fa idahum min al ajdathi ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Suka ce ya kai can mu, waye tasar da mu daga wannan bacci namu? Sannan sai salihan bayi waɗanda suke sun sami ilimi daga annabci, hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Wannan shine abin da Allah ya yi alƙawarin sa da shi, kuma manzanni sun yi gaskiya. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, kuma ƙasa ta haskaka da hasken ubangijinta. Wato domin lokacin nan idan shamsu kuwirat, hasken rana ya tafi. Wa khasafa al-qamar, wata yayi kusufi, ga haskensa ya tafi. Saboda haka me zai haskaka ƙasa? Dama abin da yake haskaka ƙasa da rana hasken rana, da daddare hasken wata. To ba rana ba wata, domin tashin alkiyama idan shamsu kuwirat, ƙasa ta riga ta, wato rana ta riga ta yi baki ta tafi. Saboda haka me zai haskaka ƙasa? Abinda zai haskaka ƙasa hasken Allah. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa ta haskaka da hasken ubangijinta. Domin ita wannan ƙasar wadda za a yi hisabi a kai ba wannan ƙasar bace da aka yi saɓon Allah a kai. Allah zai canza ta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ran da ake musanya ƙasa da wata ƙasar daban. Shine Allah ta'ala ya ce fa idahum bisahira. As-sahira ita ce al-ardu bayda, ƙasa wadda take fara fat. To za ta haskaka da hasken Allah. Kowa an rubuta aikinsa. In ana maganar littafi, ka ƙyale sanin yadda littafin yake ga Allah, domin ba littafi ne wanda yake ake irin wannan rubutun ba. Koyaushe ina kawo muku misalin yadda tsarin telecommunication yanzu yake na ɗan ma'lumat, yake na ɗan information, yake na ɗan data. Ko ba haka ba? Kana tafiya ana naɗanka, ana naɗanka, ana naɗa, ana ta naɗa. Sannan sai tukuna ka zo ka duba ka ga timeline na Google, Sai a ce maka gashi ka je masallacin Alfurqan, gashi ka je kantinka a kasuwa a rana kaza, a lokaci kaza. Ballantana kuma Allah da ya sanya mala'iku, baka san menene haƙiƙanin mala'ikun nan ba, ya suke naɗa, amma naɗa suke yi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To dukkanin komai an tattara. Wa wudi alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. To wa wudi alkitabu waji'a bin nabiyyin, kuma aka zo da annabawa, washuhada, da masu shaida, masu yin shaida. Ash-shuhada jam'u shahid, wato aka zo da annabawa masu shaida ga al'ummominsu, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai ya tambayi, ba zai halakar da mutane akan ba tare da hujja ba, tunda ya aiko manzanni sai ya tambayi mutane, manzanni sun zo muku? Za su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Sai a ce waye zai muku shaida? Sai annabawa su ce al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a ce ku ya aka yi kuka sani? Sai su ce annabinka sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kuma muka gaskata shi. Annabi ya ma al'ummarsa taskiya. Kamar to shine Allah ta'ala yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yaya al'amarin zai kasance yayin da muke zuwa da mai shaida ga kowace al'umma, daga kowace al'umma, kuma muka zo da kai a mai yin shaida akan waɗannan. Yawma yajma'u Allahu rusul fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Yau ranar da Allah zai tambayi manzanni me aka amsa muku, sai su ce ai ba mu san ba mu da sani ya Allah, kai ne masanin gaibi. To annabawa Allah ya ce za a zo da su, wasu shuhada, da masu shaida. Masu shaida ɗin nan an ce waɗanda za su yi ma manzanni shaida da isarwa. To an ce wannan ishara ne ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗansu kuma suka ce waɗanda suka yi mutuwan shahada ne za a zo da su domin Allah Maɗaukakin sarki ya karrama su. Amma ma'anar cewa masu shaida ne, wannan ya fi ƙarfi bisa cewa waɗanda suka yi mutuwar shahada. Shi yasa Sheikh Sa'idi rahmatullahi alaihi ya fassara ash-shuhada ɗin nan da cewa su ne mala'iku da gaɓoɓi na ɗan adam da kuma ƙasa kanta. Saboda mala'iku su ne suke rubuta ayyuka. To Allah zai zo da mala'iku da cewa me kuka rubuta, su shaida akan ɗan adam akan abin da yayi. Sai kuma gaɓoɓi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Allah ya ce a yau za mu rufe bakunansu, hannayensu za su yi magana, za su yi mana magana, in ji Allah. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Fatu su za su yi mutum shaida, sai ai kayi kaza, kayi kaza. Mutane sai ka ji wanda aka yi ma shaida yana cewa yaya za ku yi min shaida? Sai suka ce ai Allah da ya sanya kowane mai furuci ya yi furuci, shine ya sanya mu muka yi furuci. Ba baki ba ne, amma Allah zai sanya su su yi magana akan ikon Allah. Sai kuma ƙasa ita ma shaida ce. Yawma idin tuhaddithu akhbaraha, a wannan rana za ta ba da labarinta, za ta ba da labarin abin da duk aka yi a kanta, abin da duk aka yi a kanta. Aka ce kayi kaza, kayi kaza a lokaci kaza. To Google ma yayi, ballantana wadda Allah ta ya ce, Allah ta'ala ya ce me ya ce? Bi anna rabbaka awhalaha, saboda ubangijin ka yi mata wahayi. Shi kuma al'amarinsa duk inda ya ce kun, in yayi umarni shikenan, shi zai halicci jawabin da komai. Saboda haka waɗannan su ne ash-shuhada, al-mala'ika wal a'dha wal ard. Wa qudiya bainahum bil haqq, kuma aka yi hukunci a tsakankaninsu da gaskiya. Wa hum la yuzlamun, alhali su ba za a zalunce su ba, wato ba za a tawaye musu ladan su ba, ba kuma za a ƙara musu uquba akan abin da aka yi musu alƙawarin cewa uqubar kaza, uqubar kaza ga ta. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, Kuma aka cika ma kowane rai abin da ta aikata. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun, kuma shi Allah shine mafi sani da abin da suke aikatawa. Ya fi shaidun sani, domin su shaidu suna ganin zahiri ne, amma ba su san abin da ke cikin zuciya ba. To wanda ya nuna kan cewa hatta abin da ke cikin zuciya, abin da Allah Maɗaukakin sarki zai cika ma kowa haƙƙinsa kenan. Kowane rai Allah zai cika masa radansa, domin ya san abin da ke cikin zukata. Shi yasa kaga wanda yake yayi riya a cikin aikinsa, in ya zo Allah ya ce masa, me kai? Ya ce ai na yaɗa ilimi, na nemi ilimi dan kai na yaɗa. Allah zai ce ƙarya kake, kayi ne dan a ce kai malami ne kuma an faɗa. Kaga wannan mala'iku ba za su san riya ba, amma Allah ya sani. Shi yasa sai Allah ya ce wa huwa a'lamu bima yaf'alu. Kun ga nan abubuwa guda uku aka ambata. Wa qudiya bainahum bil haqq, aka yi hukunci a tsakaninsu da gaskiya. Shine jinsi na farko kenan na hukuncin ranar alkiyama, wato raddul mazalim, wanda duk yayi zalunci a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Hatta dabbobi za a yi musu wannan hisabi. Na biyu, wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, kowane rai a ba cika masa ladansa da abin da ya aikata, abin da duk ya aikata tsakaninsa da Allah na umarnin Allah na ibadu wanda yake tsakaninsa da Allah, a cika masa ladansa. Wa huwa alamu bima yaf'alun, abin da kuma ma yake cikin zuciya Allah zai tabbatar da hukuncin da ya dace da shi. Saboda haka hukuncin Allah a ranar alkiyama, wannan ayar ta ƙunshi jinsin su guda uku. To sannan bayan an yi hukuncin, Allah ta'ala ya ce,
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ta'ala ya ce, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, kuma aka kora waɗanda suka kafirta ya zuwa ga wutar jahannama, Aka kora su, aka tunkuɗa su da tsananta da tsanani ya zuwa ga wutar jahannama, zumara, jama'a jama'a, kowace jama'a da irin jinsin aikinsu. Masu bauta ma taurari, da masu bauta ma mutane ba Allah ba, da masu bauta ma mala'iku, da mashaya, da mabiya mawaƙa, masu bin celebrities su tafi tare da jama'a jama'a. Allah ya san kowace irin jama'a irin jinsin da ta dace da shi. Shi yasa ake so ka zamanto tare da mutanen kirki, dan kana tare da mutanen tsiya, haka za a tashe ka tare da su, ya zamanto kun ta makomar tsiya. Allah ya kiyashe mu. Wannan korawar da aka yi korawa ne wanda yake na tunkuɗawa. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, kamar da ake tunkuɗa wato raƙuma in za su je su sha ruwa, haka za a dunka, za a kora su, ana tunkuɗa su da tsanani. Hatta idza ja'uha, har sai sun zo mata, sun zo ma jahannam, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofin su zo musu inda ba sa tsammani. Wato ta ci tana ruruwa, ba ma a buɗe ta ba yanda ruruwar za ta ragu saboda buɗe ta. Sai sun zo tukuna, ba san ina suke fuskanta ba, me za su gani. Suna zuwa sai sun zo, sannan sai a buɗe ta. Futihat abwabuha. Wannan ita ce ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Asim, mutanen Kufa. Sauran jumhur suka kiranta ta da futihat, aka bubbuɗe a ƙofofin jahannama. Wa qala lahum khazanatuha, masu tsaranta suka ce da su, wato suna masu kwaɓarsu, suna masu nuna musu abin da zai sanya su su mutu don baki ciki. Alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo ba daga cikin ku? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karantar da ku ayoyin Ubangijinku, shine Alqur'ani da sauran abubuwa da suka zo da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hisabi akan cewar za ku je ku haɗu da Allah, in kun haɗu da Allah hisabi ne. Qalu bala, suka ce ƙwarai sun zo mana. Walakin haqqat kalimatul azabi ala kafirin, sai dai kalmar azaba ta tabbata akan kafirai. Ai a lokacin nan za su san kan cewar wato a kalmar azaba ta tabbata akan su, ba su da wani tsira, za su shiga cikin azabar Allah. Allah ka kiyashe mu. Qila dukhulu abwaaba jahannam, sai a ce mala'iku sai su ce musu udkhulu abwaaba jahannam, ku shiga cikin kofofin wuta. To kofofin wuta kuma ya zo a cikin suratul Hijr, laha sab'atu abwab, ƙofa bakwai take da su. Khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikinta. Fa bi'sa mathwal mutakabbirin, tir da wato mazaunin masu girman kai. Wannan ishara ne ga cewar abin da ya kai su wutar jahannama girman kai. Girman kai shi ya kai su wutar jahannama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da koda ƙwayar zarra na komayya na girman kai ba zai shiga aljanna. Saboda girman kai shi ke hana bin gaskiya. Ƙin gaskiya da suka yi ba wani abu ba ne yasa ga makoman waɗanda suka girman kai. Wasiqal ladina taqaw rabbahum, kuma aka kora waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, ilal jannati zumara, ya zuwa ga aljanna, su ma jama'a jama'a, a bisa bambancin matsayinsu na martaba da daraja, domin akwai annabawa, akwai shuhada, akwai salihin, akwai ulama, akwai masu zuhudu, akwai ɗaliban ilimi, akwai kuma sauran bayan Allah, akwai masu ciyarwa, masu wanda ba sa jin tsoron ɓatarwa domin taimakon addinin Allah. Ga sunan dai jinsin ayyuka daban-daban, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kira mutane wanda yake min ahli sala, za a kira shi daga ƙofar masu sallah, wanda yake min ahli jihad a kira shi daga ƙofar masu jihadi, wanda yake daga cikin masu azumi a kira shi daga ƙofar Rayyan. To ko haka haka shiga aljanna ma za ta kasance jama'a jama'a, ko jama'a da irin aikin da ya fi galaba a kansu. Kuma Allah shine zai yi tasnifi, shine zai rarraba, ya san kowane ga irin ajinsu. Ba kowane aji ne a daina 'yan aljanna Allah ka samu, ko ma wani aji ne, wallahi kai ko na masis ne wanda zai ce shine na ƙarshen shiga aljanna, talakan babu talaka aljanna, amma wanda zai ce shine koma baya, shine koma baya, Allah ka samu. Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mu noki Allah al-firdaus al-a'la, to ita ne Allah ya ba mu.
Nan sai aka ce waɗanda suka ji tsoron Ubangiji. To shine tsira. Tsira ɗin daga taqwa ne. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, me yafi komai shigar da mutane aljanna? Yace taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Kun ga nan sai Allah ya ce waɗanda aka kora waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu ya zuwa ga aljanna. To su kuma korawar korawa ne na girmamawa. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda, ran da muke tattara masu tsoron Allah, masu takwa, ya zuwa ga Allah ar-Rahman wafda, tawaga tawaga. An san yadda tawaga ai take tafiya, an san yadda tawaga take. Kuna ganin yadda sarki yake tafiya ko yadda gwamna za a ga ya zo, yan babur su zo su wuce, yan wannan su zo su wuce, sannan kuma kafin su ainihin mutanen su zo. To haka nan za a raka su da rakiya a matsayin wato tawaga ta girmamawa. Hatta idza ja'uha, har sai in sun zo ma aljanna, suka zo mata, wa futihat abwabuha, sannan aka buɗe, kuma aka buɗe, alhali an buɗe ƙofofinta. Wannan wawul hal ce, wato sun zo sun same ta ƙofofin a buɗe don cikar albishir, ba kamar 'yan wuta ba. Kun aminta daga dukkan jin tsoro, kun aminta daga baƙin ciki, ke kun aminta hatta daga majina. Majina babu, matan ba haila, ba tsiwa. Duk wannan sallamaci, salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Tibtum, kun tsarkaka, wato kun tsarkaka daga daudar sako, daga daudar kafirci, saboda tuba da kuka yi da kuma tsarkake ku da Allah madaukakin sarki yayi, saboda kuma ceto da kuka yi tsakanin juna, domin 'yan aljanna ba za su shiga aljanna ba sai an tsaye da su a kantara bayan sun ƙetare sirat, sannan sai a yi kisasi. Duk wani haƙƙi da ke tsakani sai a rarraba, sai a yafe ma juna, sai zamanto sun shiga aljanna. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, duk abin da ke cikin su na gillu, na wani kiyayya da kyashi da faɗa da aka yi, Allah sai ya cire shi. Ba za su shiga aljanna suna kyashin juna ba. Fadkhuluha khalidin, to ku shige ta kuna masu dawwama a cikin ta. To su kuma da aka gaya musu haka, Allah ya ce sai suka ce wa qalu, su kuma yan aljanna sai suka ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada, dukkan yabo ya tabbata ga Allah da ya gaskata mana alkawarinsa, wa awrathana al-ard, ya gadar da mu ƙasar aljanna, natabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna zama muna sauka a cikin aljanna inda duk muka so, duk inda muka so, wato kowane makani muke so. Fa ni'ma ajrul amilin, Allah kuma sai ya ce to madalla da ladan ma'aikata, la madalla da ladan wanda suka yi aikin shiga aljanna. Kun gani, ba a shiga aljanna da tamanni da buri da gorace-gorace. Ni'ma ajrul amilin, wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan masu aiki. To Allah ya ce wa taral malaikata hafina min hawli al-arsh, sai ka ga mala'iku suna kewaye da al'arshi. Mala'ikun Allah ga baki ɗaya sun kewaye al'arshi. Wa yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna ta tasbihi da godiya ga ubangijinsu, suna ta yin tasbihi. Wa qudiya bainahum bil haqq, an yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, aka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ba a faɗi wanda zai faɗa ba, dukkan halitta komai da komai zai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya yi halitta da gaskiya, ya yi hukunci tsakanin halitta da gaskiya, saboda haka dukkan yabo ya tabbata a gare shi, ya cancanci yabo, shi ne ya cancanci yabo, saboda ya abin da ya faɗa na gaskiya ɗin ya tabbata. Ya fara al'amar, ya fara halittarsa da godiya, ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Ya kuma zo ya ƙara halittarsa, ya ƙara hukunci tsakanin halitta da gaskiya, aka ce wakil alhamdulillahi rabbil alamin. Shine ya ce lahul hamdu fil ula wal akhirah, dukkan yabo ya tabbata a gare shi a farko da kuma a ƙarshe. To gawan shine na ƙarshen, an yi ga an yi duk abin da za a yi, an yi an gama. Wannan shine ƙarshen al'amari. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allah muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Allah ƴan uwa da suka nemi mu musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Marasa lafiyar su Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗaya daga cikin su mace wadda tana cikin naƙuda, wadda take cikin tsanani sosai, muna roƙonka Allah ka kawo mata sauƙi. Allah ka raba su lafiya. Allah ka yassare mata haihuwa cikin sauƙi, kuma ka sanya albarka a cikin abin da za ta haifa. Akwai ƴaƴan ɗan uwa Ibrahim Tambari, Alhaji Ahmad, yayan Ibrahim Tambari, Alhaji Ahmad ɗan Baballe, Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Akwai mahaifiyar ɗaya daga cikin ƴan uwa wanda yake a koyaushe yana nan a masallaci tare da mu, tana fama da rashin lafiya, ta samu shanyewar jiki, da roƙonka Allah ka bata lafiya. Akwai waɗanda matarsa bata da lafiya tsawon shekaru, yana ta neman addu'ar bayin, yana neman addu'ar ƴan uwa, muna roƙonka Allah ka bata lafiya, Allah ka tayar da kafaɗunta. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Aminci a wannan ƙasa. Shirya matasan wannan al'umma. Allah waɗanda suke ƙoƙarin ɓata waɗannan matasa ta hanyar miyagun ƙwayoyi, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kama waɗanda su, Allah muna roƙonka ka riƙi waɗanda suke yaɗa waɗannan miyagun ƙwayoyi a cikin al'ummar mu mummunan riƙo daga gare ka. Allah ka yi mana maganin bala'in su. Allah ka yi mana maganin su a cikin wannan ƙasa ta mu. Allah waɗannan ƴan ta'adda da suke ta'addanci, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su. Waɗanda suka datse bayan Allah jiya yayin da suke ƙoƙarin yin buɗe baki, suka karkashe na karkashewa, suka kama na kamawa a cikin jihar Zamfara, muna roƙonka Allah ka ɗaukar musu fansa. Allah ka ɗaukar musu fansa. Allah albarkar wannan azumi da suke yi da kuma sauran bayinka suke, duk muna tawassali da wannan azumi da muke yi. Allah ka saukar da azabarka a kansu. Allah ka ɗaukar da fansa da Allah ka saukar da fansarka a kansu ya Allah. Allah ka yi mana maganin bala'in waɗannan 'yan ta'adda. Allah ka yi mana maganin bala'in su ya rabbal alamin. Allah ka ije mana sharrin su a cikin wannan ƙasa ta mu. Allah ka watsa aniyar su. Allah ka tarwatsa ƙarfin su. Allah ka jefa musu masifa a kansu. Allah yanda suke jefa razani a cikin zukatan bayinka, Allah su ma kakka amintar da su. Allah kakka amintar da su. Allah kakka sa wata sama ta rufe su. Kakka sanya wata ƙasa a gare su. Allah kai mana maganin sharrin su. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ramadana watan ƙur'ani ne, ku taho mu taya wa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu.
Bismillah ta'ala mai kyauta maraɗa da uba balle mata, subhanaka nan ka fahimta ta dan kai ɗaya ne mai ikonmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Tsira da aminci ka ƙarawa manzo jagoran kyawawa, ahali da sahabu na sanyawa da dukan ulama'u abin binmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Lale da isowar Ramadana ya sauka abin fahari guna, shi ne fa watanmu na Ƙur'ana tushen dukanin addininmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Ƙur'ani madubin dubawa kuma shine kundin shiryarwa, mai bi nasa baya taɓewa daga nan duniya har tashinmu, daga nan duniya har tashinmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne, Ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu.
To a tashar mu Abu Yasir dama hidimar Ƙur'ani mai girma yaɗa shiga dukkan al'umma tuni dama shine aikinmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
A watan Ramadan kuwa in ya zo burin mu ruɓanya dukan ƙwazo, tafsir da ƙira'a mu tutturzo su mu yaɗawa al'ummarmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Rana da yini ba hutawa sassa-sassa muka zagawa, lakica tafsir muka ɗaukowa mu saka muku shine aikinmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Kayan aikinmu daban ne shi, hoto, sauti, raɗaɗau gashi, jama'a daga dukkanin sashe na al'ajabi ga gwanintar mu, na al'ajabi ga gwanintar mu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu.
Gunken aiki mun zamzaka a tashoshin ba mu da matamka, a fagen aiki sanka sanka don martaba Alƙur'aninmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
To shi batun aikin Allah hidima ce mai ɗumbin wahala, wata ma har da zubar ƙwalla kafin mu fitar muku aikinmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
To don haka nan dama ce fa mai sanya rabauta ya daddafa, hannu ɗaya bai ɗaukar rumfa, kowa ya shigo ta ya aikinmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Hidimar Ƙur'anu ta kowa ce, kuma wanda yake yi yayi dace, ladansa kawai aljanna ce, cewar subhana abin binmu, faɗar subhana abin binmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu.
To hajiya har Alhaji dukkan ku ku shigo hidimar Ƙur'aninku, da kuɗi da jininku da rayunku, haka Rabbu ya ce mu yi dukanmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Duk mai hidima kan Alƙur'an balle a watan falala Ramadan ya samu rabo da yawa, wannan ya zan fitilar addininmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
To don haka zo gwada sa'arka a fagen sha'anin ƙur'aninka, komai Allah zai ninninka, alasa ku fahimci nasiharmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Ya Rabbi ka ƙarfafi dukkanin mai yin hidimar daga ƙur'ani, ya zamo son furgun imani don hasken Alƙur'aninmu, don hasken Alƙur'aninmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu.
To ga saƙo nan na Abu Yasir, ku riƙe shi da kyau Malam Nasir, Jummai da Bala kai har Mansur, wasalam na daje kasidar mu, wasalam na daje kasidar mu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu. Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shiga al'ummu.